To fa wata sabuwa, Prince Bello ya rantse da Allah ya ce wallahi tallahi sai an dawo masa da sarautarsa ta Yarima mai jiran gado a cikin wannan shahararren shiri na Gidan Sarauta. Idan kuna biye da mu a cikin wannan bidiyo, za ku ji yadda Yarima mai jiran gado, wato Prince Bello, ya sha alwashin dole sai an dawo masa da mukaminsa wanda aka ƙwace aka ba wa ƙaninsa. Kamar dai na kuke gani a cikin wannan bidiyo, ran shi ba a ce yake, kuma maganar da yake faɗa ba da wasa yake yi ba. Dole sai an dawo masa da wannan mukami nashi na zamansa Yarima mai jiran gado, ɗan sarki Yarima. A cikin dai wannan bidiyo, idan kuna biye da mu a cikin wannan bidiyo, kamar dai yadda kuke gani, ita kanta matarsa Fa'iza ta sha mamaki da wannan maganar da ya faɗa. Kamar idan kuna gani a cikin wannan bidiyo, ga Yarima nan, a ma'ana ga sarki a zaune akan kujera, ya ɗora hannu a gefen kujera, ran shi a ɓace, fuskarsa a murtuke, inda ya sha rawani irin na sarakuna, ga babbar riga da manyan kaya. A kusa da shi kuma ga Fa'iza ta ɗaga kai sama tana tunani tare da jimami, duk da ta sha kwalliya ta yi ado irin na 'ya'yan sarakuna, amma a cikin mamaki take da jimami na irin wasu kalamai da Yarima ya dinga furtawa, kai ka ce shi ba wato ɗan sarki ba ne. Sannan ga Yariman shi ma kansa ya tsaya a tsaye, fuskarsa a murtake, ya sa gilas saboda ma tsabar rashin mutunci, ba ma wanda, ma'ana dai ba wani shege. Kamar da kuke gani, ya sa kaya shi ma da irin na sarakuna, ya wanka ya fito a matsayinsa na Yarima mai jiran gado, ba wani fashege. Ga kuma shi ma wato Yariman da aka naɗa na yanzu, wato Ciroma, shi ma faran shaɓace yana mamakin abin da Yarima Prince Bello yake faɗa. To me yasa Yarima Prince Bello yake faɗan wannan magana? Yana faɗan wannan magana ne saboda matarsa Bintu ta umarce shi da ya je ya dawo da kujerarsa, ko kuma a'a ba haka ba? Idan kuna biye da mu a cikin wannan bidiyo dalla dalla, za ku ji dalilin da yasa Prince Bello ya faɗi wannan magana. Dalili na farko kuma shine, wato Bintu ta faɗa masa wata magana, duk da cewa a zahiri Bintun ba ita ta faɗi wannan magana ba, ba haka take nufi da Yarima ya je wa sarki rashin kunya ba. Ta faɗa masa wannan magana domin ta tunatar masa da cewa ba ta da burin da ya wuce daga suna jin daɗi da nishaɗi. Kamar da yadda za mu faɗa muku maganar da Bintun ta faɗa. Bintun ta ce ita yanzu ba ta da burin da ta wuce ta ga da shi da ita ɗin suna rayuwa mai inganci da annishuwa da jin daɗi, rayuwa mai kyau ba ta ƙasƙanci ba, sannan kuma ga iyalansu suna rayuwa mai kyau. Bintun ta faɗa haka ne kawai saboda nishaɗi da raha cikin soyayya da kalamai, amma shi kuma sai ya fassara da cewa ai Bintun ba ta da burin da ya wuce ta ga mijin nata, wato Yarima mai jiran gado, ko kuma ce tsohon Yarima mai jiran gado Prince Bello, da ya zama sarki. Hakan ne ma yasa ya ƙudura aniyar to dole fa sai ya dawo da wannan sarauta tashi. Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section, ya kuka ji da wannan magana ta Prince Bello? Sannan wani mataki wannan sarki zai ɗauka a ganin ku? Zai dawo masa ne ko dai sai nan gaba, ko sai ya jira? Sai mun ji ku.